Me a cikakken sunanka?
Alasa.
Me ya faru da kaya?
Ni dai Allah na game da shi, ya ce min halan baka ci abinci ba. Sai na ce mai i, sai ya ce man to zo mu je in sai ma abinci. Sai na ga sai da muka wani nisa, sai na ga taru ya tare mai nafe wai mai kabu kabu. Sai muka abin ga muka zo garejin Mai Lema, daga garejin Mai Lema sai nan kasuwar Tudun Wada, da kasuwar Tudun Wada sai nan abin nan nan tsohon kasuwa. Daga tsohon kasuwa muka tsaya na ya ce to nawa masara, sai abin ga sai kayayyaki ce bari ya je ya niƙa ya dawo mu haɗa kayan mu a da a kai su gida. Sai ya ce to duk wanda ya tambaye ni a ce me nake da kai, in ce ubana ne. To sai ya tahi, sai mai kabu kabu aka ce ni na san shi. Sai ni ce to ni dai ce ma in ce ubana ne. Sai mai kabu kabu ya ce to shi ya san shi.
To kai yanzu shekarunka nawa? Ka san ko shekarunka nawa?
A'a.
Kana karatu?
Niya? I.
Kana makarantar Islamiyya da ta boko?
Niya Arabi dai nake yi. Amma ba nan garin nake yin ta ba, Jibiya wurin uwata wadda ta haihe ni.
Ok, kai almajiri ne kenan?
A'a, ni ba almajiri ba ne.
Ok, iyayenka nan ba almajiranci ya kai ba?
Eh, ba almajiranci nake yi ba.
Iyayenka suna da nan da ransu?
Eh, suna nan, amma ubana ne a ba mu san ko ina yake ba. Yanzu shekara 4.
Ba ku san inda yake ba. To dama baka ci abinci ko da ganka?
Eh.
To ya sai ma abincin ko bai saya ba?
Bai sai ba.
Baka ji tsoron cewa kila gare ma wani abu ko da kuna yawo da shi ba?
A'a, ni dai dama garejin Mai Lema na san nan, garejin Mai Lema gidan kaji. To dama na san wata nan ne dai, dama na san garejin Mai Lema.
Kai baka ma san shi baka taba gani ba?
I, ban taɓa gani ba in ba yau ba.
To mun gode. To me a cikakken sunanka?
Sunana Alhaji Bello Easy, chairman tsohuwar kasuwa Gusau.
Ga ka a cikin wannan ƙungiya, ko in ce ka zo wannan ƙungiya, me a tafe da kaya?
To abin da yake tafe da ni wani gargaɗi ne da jan kunne a bisa 'yan kasuwa 'yan uwana na jihar Zamfara da na Najeriya gaba ɗaya, kusan da ma na duniya gaba ɗaya. Shine a tafe da ni a bisa wani hali da mun ka tsinci kanmu na bisa yaudara da ake yi a kan 'yan kasuwa. Kasancewar shi zamani ko wani irin lokaci da irin salon da yake zuwa da shi. Kawo wannan yaro da kuma haga na zo da shi, to wani ne ya yi amfani da wannan dama ya ɗauke shi a matsayin ɗa gare shi, ya tarbi mai kabu-kabu ya aza shi bisa kabu-kabu, sai ya tafi da shi wurin mai sana'a, sai ya yi amfani da shi a bisa in ya yi sayayya sai ya ce ya aje yaron da mai mashin su jira shi, shi mai dukiya zai ga cewa iyon ga zaman ɗaya kai gare shi mutumin, ya ce zai je ya gabatar da wata matsala, sannan ya dawo ya ɗauki sauran kaya ko ya ba da sauran kuɗi ya abun nan ne ya tafi. To da ya sa ga ya tafi, da ƙarshe dai shi wannan yaron da kuka gani yanzu nan, wani ya taho da wani ne ya riƙo shi a matsayin ɗa ne gare shi, ya tafi cikin tsohuwar kasuwa wurin mai sana'a haci wanda aka ce ma Alhaji Habibu, kowa ya san shi na cikin tsohuwar kasuwa, tare da mai mashin. Ya tambaya menene na kuɗin masara ko wace tiya, sai ya ce mai, ya faɗa masa kuɗin abun nan, sai ya ce auna mai tiya 15. Da an ka auna mashi tiya 15, sai ya ce to a ƙara mai wata. An ha ƙara mai, sai ya ce to ya bari ya bar yaron da mai mashin, zai je ya kai wa gaurin niƙa, idan ya dawo zai je ya dawo sai a biya kuɗin wannan wadda da wadda ya kai da wagga zai kai gida gaba ɗaya. To da ƙarshe bai dawo ba, sai ya bar yaro da mai mashin. To kasancewa haka shi kuma Alhaji Habibu ya yi magana cewa kai mai mashin ka san wannan mutumin? Ya ce ya san shi saboda ya ta zagaye zagaye da shi baya nan baya nan. To daga ƙarshe sai ya ce shi mai kabu kabu sai ya ce to wallahi dai bai san wannan mutumin ba, amma ga ɗa ne nan ne ga. Sai shi yaro ya ce a shi ma dai cewa zai sai mai abinci su taho ya tahe ya sai mashi abinci. To da ƙarshe dai ƙaddara ta cimma mai mashin da shi mai dukiya. To mun shiga mun yi sulhi akan tsakanin Shi mai mashin da wanda adda dukiya, don shi mai dukiya ce sai an biya shi, amma a bisa sulhi ya amince an ka yi kawar raba in raba tsakanin shi da mai mashin, kuɗi za su kai 17,000. Ya aishi dubu, mun ka aishi 10,000 ga mai mashin, shi kuma ya hankuri ya yi hasarar 7,000. To shi ka wannan yaron da haka gani na zo da shi ne akan 'yan kasuwa 'yan uwanmu su kula da irin waɗanga abubuwan da ka faruwa, saboda in kunne ya ji a jiki ya tsira. Don akan irin haka ɗin tana faruwa akai akai, ba wai yaro ba kawai za ka ga wani ya zo ya shiryo wata keja ta daban wadda ya taho da manufar yaudara. To kaga irin yana batar da hankali. Ka zo da ƙaramin yaro a matsayin ɗanka ne, kuma an gane ka kammalallen mutum, an aje maka yaro da wanda adda abun nan ne ga wanda an ka zo tare da shi, a bisa su kuma duk shirin ne an kai na yaudara, waɗanda su kuma ba su san halin abun da ake ciki ba, kowa dai bai da abun da ya kaci ne. To an bakka da su, kai kuma kana ganin ka kama wani abu. To a kula da irin waɗanga abubuwa, don mun hito ne akan mai gargaɗi mu ja kunne. Duk lokacin da wani zai saye a gare ka, ka san me zai saye, ya ɗauki kuɗi ya baka, idan ya ce maka zai tafi ya dawo, in ko da nan zuwa can ne, ka ce to ya ban maka kayanka. Dan in ya zo da mace ta kaka ɗauki ka wadda ya ta ce ko mata ta ce, duk irin waɗannan yaudurruka ana yin su. In lesar da an ka yi abu nan wurin a yi shi a kwashe a ƙare, wanda an nan wurin ko ka ce shi ya huke da shi, ya ce ga da muke da shi, to ka yi ƙwaƙwarin bincike don ka anshi haƙƙinka. Saboda yanzu shi wanga mai mashin ɗin magidanci ne, mai iyali ko mai mallaka hankalin kai ne, amma irin haka ta kasance da shi, don shi wanga ana ganin yaro ne. To a bisa wannan shine muka yin gargaɗi da sauran duk 'yan kasuwa 'yan uwanmu a kula a bisa waɗanga abubuwa ɗin da ke faruwa.
To muna godiya. Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
A sunana Kwamar Hassan Haruna, Sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan ɗan ƙaramin yaro da kuma shugaban 'yan kasuwa sun kawo wani koke na musamman. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku yi kira ga al'umma domin in kunne ya ji gangan jiki ta tsira?
To, da farko dai shi wannan lamari lamari ne mai ban tausayi da kuma ɗaura kai, saboda daban haushi ma duka waɗanga uku in ka haɗa su, duba da cewar shi dai yaron ƙaramin yaro ne, akwai tausayi cikin lamarin shi, saboda mahaifin shi ya gudu baya bashi tare da wata wadda a kusan mahaifiyar a ce da mahaifiyar shi, amma ita ma riƙon shi ne ta kai, saboda mahaifin nashi bai tare da su kusan shekara 4, ba a san kuma inda yake ba. Kaga akwai ban tausayi. Issue na gaba, wanda ya ƙoƙarin yaudarar shi matsayin shi na yaron can wurin garja Melina ne, ya je ya same shi, amma ya tunana har zai biya deceiving ɗin shi, ya jawo shi domin ya zo ya aza shi ga wata mummuna hanya, wanda yake ga shekarun shi bai sani ko irin shi ma ko ma me haka yi, akwai buƙatuwar ka ji tausayi don ka ji tsoron Allah. Irin wanga yaro bai kamata ka jawo shi ba. Baya ga haka, da ya kuma cutar da shi bancin da aka samu mutane ko masu tsoron Allah akan shi wannan ya riƙe shi ko ta mashi da hankali yayi wani abu ne wanda yake akwai ban tausayi cikin lamarin. In ka kuma koma ƙaramin yaro ne, ba magana a yi mashi hukunci akai ba, saboda ga shekarun shi duka in ka tsaya ka lura gaba ɗaya duka bai wuce shekara 12 ba za hayas ya yi. To duka wannan akwai tausayi, akwai ban haushi a society namu na ganin matsalar da aka kallon mu ba mu da tsari, ba kuma taimako cikin al'umma. Saboda duk da akwai taimako, ina ganin cikin angusu ɗai ana iya samun wani mutum guda da zai ɗauke nauyin yaron nan na sashi makaranta, ganin cewa gashi yanzu bai karatu. To akwai buƙatuwar al'ummanmu mu ji tsoron Allah, kowa ya yi abin da ya kamata ya yi, domin mi kai da ka ganin kake da shi ana iya wayuwar gari baka da shi. Allah ya da kai kamata ɗin ta dan Allah zai bakka, zai bayan ka. Mutum nawa an ka ban miliyoyin kuɗi, amma yau an waye gari ɗiyan sun ya mutu, an raba gado, ɗiyan sun canya abin babu komi. To abun hadu da kai shine zaka girba tun nan duniya, ba sai an je gobe kiyama ba. To kiran mu a nan kullum mutane al'umma su ji tsoron Allah, su raka taimakon waɗanda ba su da shi. Don in ga taimakon, ina ganin yaron nan ba zai tashi ba, lokacin karatu ne, ba zai tashi je can wannan can tasha Magami ba ko garejin Melina ba, ya ce ya dawo har zuwa daga Premier. Ka kaddarta daga Premier zuwa tashar Melina kilomita nawa ne?
To akwai buƙatuwar mutane su ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata, kowa ya ɗauki responsibility ɗin da ya kamata ya ɗauka. Ba na gidan kaɗai adda responsibility ɗin da ya kamata ka ɗauka ba, na mutane makusanta anguwa. Premier wuri ne da aka ganin cewa ya tattara mutane masu arziki, akwai talaka masu arziki, amma percentage na masu arzikin tun duniya da tun inda aka yi, to wuri ne da aka ganin anguwa ta masu hali. So akwai buƙatuwar jama'a mu ji tsoron Allah, mai abin da ya kamata mu yi. Muna kira ga kowa da kowa, su masu yi kuma wata rana dubun su tuna dubun su za ta cika, don duk mai irin wanga hali wata rana sai dubun shi ta cika. To wannan shine kiran mu, jama'a mu ji tsoron Allah, kowa ya abin da ya kamata ya yi, mu yi kan daidai, Allah sai ya taimake mu kuma ya taimaki ƙasar mu. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali a cikin jihar mu da Najeriya baki ɗaya. Wannan shine kira gare mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, kai tsaye muna tare da Alhaji Ahmad Musa wanda aka sani da AA Master, kuma jigo ne kuma jagora ne wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan muhimmin ɗaurin aure, wanda za mu iya cewa ma uba ne. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, gashi an gudanar da wannan ɗaurin aure kuma mun gan ku a masallacin Muslim Foundation, wanda ku ne kuka jagoranci gudanar da wannan ɗaurin aure har zuwa liyafa da sauransu. Wani saƙon godiya za ka yi ma 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo daga nesa na kusa da sauransu?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga damar da ya ba mu ta gangami da kiran wannan taron ɗaurin aure zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kuma alhamdulillahi, ko ji Muslim Foundation shaidu ne bisa ga abin da ya gudana. Masallaci ya cika ya bace da bai ma saba cika ba, domin gangamin da aka yi na 'yan uwa da abokan arziki wajen wannan ɗaurin aure na albarka. To muna miƙa godiyanmu ga duk wanda muka gayyata daga nesa na kusa. Allah ya sanya albarka bisa ga zuwan da ya yi, kuma Allah ya sanya albarka ga komawar shi. Sannan kuma muna ƙara godiya ga Allah, kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga damar da ya ba mu aure da wannan yarinya.
To, duk wanda ya ce zo mu zauna ya ce zo mu ɓata, kuma aure sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yara ɗiyanku ne, kuma kuke ka tabbatar da su har kawowa wannan lokaci. Wannan sifa za ka yi ma gefen ango da kuma gefen amarya na su zauna lafiya?
To, na farko dai abin zan ce tun daga amarya har ango su bi umarni na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira cikin Alƙur'ani mai tsarki, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana samian basira. Allah shi na kira ga mu mai da amana inda take kuma mu kiyaye amana. Sannan in za mu yi hukunci mu yi bisa adalci. Allah shi na madalla ga duk wani wanda zai hukunci bisa adalci. To ya zan haƙi ga shi angon, duk abin da yake tunanin matar shi ta mai ko bata mishi ba, to shi na kyau shi kira ta zauna da ita ya ji gaskiya al'amari, kada yanke mata ɗayan hukunci wanda ba daidai ba. Domin ba abin da ke kawo problem tsakanin ma'aurata irin kana zargin matarka da wata damuwa, ko kuma kana tuhumar ta da wani abu, kuma kai ta wani abu ta yi ba. Ya kamata ka bincike ta menene ya faru. Da dawowa ka dai ba ga an aiwatar da abin da kake ce a yi ba, sai ka fara ta da faɗa. Ita kuma bisa tunanin cewa ba ta sa abin ta maka ba, ita ma sai ta hau da kai, ita duk baƙin juna ne. To idan aka bi umarnin Allah aka sa haƙuri, to sai ga an zauna lafiya. Saboda kam ni in tell matsayin na uba ga wannan yarinya, ina kira ga ango ya san cewa dai soyayya ta haɗa su, ba mu muka haɗa su ba. Shi ya ganta ya nemi soyayya ga ita kuma ta amsa. In lemu mun kama musu ne. Saboda haka duk lokacin da wani abu ya zo ba daidai ba, to a koma ga Allah ga ma'aikin shi, a zanna a yi sulhu, sai soyayya ta ɗore tsakaninsu.
To, abu na ƙarshe, kasancewa jihar Zamfara yanzu muna neman addu'o'i da kuma zaman lafiya, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙon da garin ga al'ummar jihar Zamfara bai wuce abin da aka sa ba ta yi, addu'o'in alkhairi. Allah shi ba mu lafiya, zama lafiya, Allah shi ba mu nasiri. Fitinun da ke gudana Allah ya kure mana su.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu.
Sai ka samu shi na gani. Kuma na
Na ɗiyanmu. Domin ta ƙuduri Allah shi gwada mana rana kuma Allah ya gwada mana. Saboda haka ina kira ga waɗannan ma'aurata guda biyu da su ji tsoron Allah.
Domin da abin zan faɗi, abokanina sun yi nasiha kansu guda biyu. Zan ce su yi tsoron Allah, su yi biyayya da junansu, kuma su yi haƙuri da juna. Allah shi ba da zaman lafiya kuma shi ba da zuri'a ɗayyawa.
To muna godiya. Sai ka zo. Sai dai shinkafa ga ta hito, bai dace kuma ta hito ba.
A bari ba shi ne da
Yawwa.
Saboda shinkafa ka a ce ta amarya ce.
Eh.
Mutanen ga.
Dole ke ma Allah magana na.